Cikakken bayanin jalabin samun naira 500,000 insha Allahu ta'ala.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. A yau ba tare da ɓata lokaci ba muna gabatar muku da channel mai matuƙar amfani a gare ku. Ok, wannan channel ɗin ba kowacce ba ce face
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبر كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها ليبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبتم أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا؟ إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. قل
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Malamai na cikin wannan gida da shehinai da sharifai da yan uwana almajirai, ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka ji tun a farkon bayanin, wannan sirri mai albarka sirri ne na ɓangaren jalabin samun naira 500,000 ko dala 500,000 ko saifa 500,000 ko euro 500,000 ko rufi 500,000. Ma'ana dai, insha Allahu ta'ala, duk irin kalar kuɗin ƙasarka za ka same shi ne sau ninkin 500,000 za ka same shi. Kuma a bayan hakan ba wai iya shi kaɗai za ka samu ba, shi wannan kuɗin zai zo maka a rana ɗaya ne insha Allahu ta'ala. Kuma duk ƙasar da kake wannan kuɗin shi za ka saka insha Allahu ta'ala, wanda dai yake kimanin 500 ɗin shi za a saka, to za a ninka maka shi sau 500,000 bijahi sayyidul anam. Allah Tabaraka wa ta'ala zai turo wanda zai ɗauki wannan naira 500,000 ya baka, ko a dala 500,000 ko saifa 500,000 ɗin ya zo ya ɗauka ya baka insha Allahu ta'ala lokaci ɗaya. A dalilin da yasa muka ga ya dace a ce mu kawo muku irin waɗannan manya-manyan sirrika waɗanda kuma ba a da buƙatar siyan turare wajen yin wannan aiki mai albarka, illa irin kawai zage dantse za ka yi, kuma wallahi ba ma wani wahala ba ne duk inda kake a faɗin duniya, alfarmar Sayyidina Rasulillah. Idan ka samu wannan aiki to za ka sami, ko in ce za ka ci ribar yin wannan aiki, domin aiki ne wanda a wahalar ma da ka ji mun faɗa, ɗan uwa mai albarka, ba wani wahala ba ne. A adadin kuɗi na Najeriya abin da za ka kashe bai fi a ce ka kashe naira 5,000 ba wajen yin wannan aiki, wanda a insha Allahu ta'ala ƙiyasta maka muka yi, amma naira 5,000 ɗin ma ba lallai a ce ta mutu ba. Ɗan uwa mai albarka, a duk da kaga ba mu ɗora komai akan screen ɗin ba, to ba wai abu ne wanda yake da buƙatar rubutu ba, shi yasa ba mu sa komai ba. Na farko abin da za ka samu, tukunya ta ƙasa mai murfi, irin ƴar ƙaraman nan da ake yi da murfi. Idan ka same ta, za ka sami ƙadangare, kan ƙadangare, ƙadangare guda uku, wanda a mafi akasari sun san me ake kira da namijin ƙadangare, a ce masa gwada ko kuma dai ƙadangare namiji ba mace ba, wanda za a gan shi da jan kan nan. So to guda uku ake buƙata iyakan nasa. Sai ka samu zuciyar saniya. Zuciyar saniya ba rabi ake sa ba, gaba ɗayanta ake sakawa. Idan ka saka wannan, ka samu wannan tukunya taka sabuwa ta ƙasa, kuma ko da ma dai ba sabuwar ba ce, idan har dai irin mai murfin nan ce karama, so za ka iya yin amfani da ita. Ɗan uwa mai albarka, ka daure kai wannan sirrin daidai da yadda muka faɗa saboda ka sami a ribar da ake samu a cikin wannan sirri mai albarka. Sai ka samu sabuwar naira 500 idan a Najeriya kake, 500 ba a sa 1,000. Duk dai ƙasar da kake, kuɗin da yake Daga shi sai na ƙarshe a sama shi ake sawa. Daga shi sai na ƙarshe, ba na ƙarshen saman wanda za a ce babu kamar sa ba, a'a, daga shi sai na ƙarshe, ma'ana dai daga na ɗaya zuwa na biyu. To ba a sa na biyun, na ɗayan ake sawa. Yauwa, kamar mu ne a ce ₦500 a Najeriya, kun ga ƙarshen kuɗin mu kuma ₦1,000. To sai ka sa wannan 500, sai ka samu wannan kan ƙadangare guda uku, sai ka sa kowanne ya kalli kowanne, ba wai ta guri ɗaya zaka jera su ba, a'a, zaka sawo shi ne kamar kusurwa uku haka, kowanne baki yana kallon kowanne. Sai ka ɗauki wannan zuciya ta saniya, sai ka ɗora a kai, kai ta sa wuta, kai ta sa wuta, kai ta sa wuta, har ya zamana da wannan ₦500 da wannan kan ƙadangaru da ka sa guda uku da wannan zuciyar saniya ta ƙone ƙurmus, ta zamana gawayi. Sai a daka ta. Idan aka daka ta, ta yi gari, sai ka raba ta uku. Kullum za ka samu gwangwanin madara Peak Milk. Idan kuma ba a Najeriya kake ba, gwangwanin madara dai za ka samu gwangwanin madara ɗaya, sai ka ɗauki kaso ɗaya sai ka sha. Kullum haka za a yi gwangwanin madara uku kenan, kaga ya ƙare. Alfarmar Sayyidina Rasulillah, za ka ga a cikin wannan satin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa an kawo maka wannan kuɗi, ₦500,000 ko dala 500,000. So ga waɗanda ba su gama fahimta ko ba su gama ganewa ba, akwai namba ta WhatsApp, za a iya mana magana ta WhatsApp ko kuma a kira mu. Mun gode, wassalamu alaikum warahmatullahi.